Abu Huraira alkuniyarsa ce, amma Abdurrahman ibn Sakhar shine hakikanin sunansa bisa zance mafi inganci. Akwai maganganu masu tarin yawa wajen tantance hakikanin sunan Abu Huraira, amma hakikanin sunansa bisa zance mafi inganci Abdurrahman ibn Sakhar. Shine jagorar marwaita hadisi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ya ruwaito hadisi 5374, ko sama da haka ko ƙasa da haka, kamar yadda malamai suka yi saɓani wajen yawan hadisan da ya ji, tare da cewa ya musulunta a shekara ta 7 bayan hijira, wato shekaru 3 kacal ya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda mutum ne mai naci da yawan tambaya da maita game da neman ilimi, har Ubangiji ta'ala ya bashi wannan baiwa da ya haddace hadisan annabi masu tarin yawa. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, annabi na ba da shaida a kansa. An gane ko? Wata rana manzon Allah na zo, sai Abu Hurairah ya zo, tare da shi akwai sahabbai. Sai ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: man as'adun nas bi shafa'atika yawmal qiyamah? Wane ne mafi rabautar mutane da dacewa da cetonka a gobe kiyama, ya manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce: dama na yi tsammanin ba wanda zai fara yi mun wannan tambayar a duniya sai kai, saboda kwaɗayin da kake da shi game da ilimin hadisi. Sai ce: as'adun nas bi shafa'ati yawmal qiyama man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bi dhalika wajha Allah, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace mafi dacewar mutane da cetona, ya kai Abu Huraira, shine dukkan mutumin da ya furta kalmar shahada kuma ya tsarkake niyya cikin duk abin da zai faɗa ko ya aiwatar domin Allah kaɗai. Wannan shine mafi dacewa da ceton manzon Allah a ranar tashin kiyama. Allah sa mu cikin su.